Tabbas mahaifinmu yana da ƙoƙari wajen yin aiki, ko ba haka bane ɗan uwa Yasir?
Kwarai kuwa, saboda an ce gani ya kori ji.
Ko da yaushe yana cikin kula da lambu, amma me yasa zan bar shi ya dinga yin aikin shi kaɗai? Amma kuma to, ya zamar mana dole na taimaka masa. Ya zama wajibi a gare ni na taimaki baba. Mama! Mama! Ina da buƙatar na fita ne mama, saboda na je na ga irin aikin da babana yake yi.
Ba damuwa, za ku iya fita.
Yawwa, na gode mamana.
Dan uwanka Yasir yana son ku fita tare Fawaz. Ka ɗauke shi ku fita tare, babu matsala.
Babu komai mama, za mu tafi taron. Kai, wannan ɗan ƙaramin yaron mai ƙiriniya? Yana son takura mun fa mama. Yawwa, ka zauna anan kai wasa da motarka da ka fi so, ni kuma zan je na nemo kayan aiki. Yanzu kamata yana nemo kayan aikin da zan taimaka wa babanmu wajen gudanar da aikin da yake kan yi. Amma kuma a ina zan samo kayan? Baba! Baba! Shin zan iya taya ka aikin ya kai babana?
Tabbas za ka iya ɗana, amma kuma aikin da wahala, kuma yana da buƙatar horo.
Baba, ina son ka sani kai ne abin koyi na. Ya zamanto dole na koya daga gare ka baba.
Ya yi kyau to Fawaz. Abu na farko da ya kamata mu yi shine a Yasir. Yasir ne a nan?
Baba! Baba! Kai? Haba Yasir, wayyo Allah na, shin wai me ka aikata haka Yasir?
Me Yasir ya aikata ko kuma kai me ka aikata Fawaz? Ya kamata ka kula da ɗan uwanka muddin yana tare da kai, wannan shine abun koyi. Ka zo kare mun magana akan abin koyi. Idan har kana so ka kwaikwaye ni to tabbas ya zama dole ka ɗauke ni abin koyi a gare ka. Ta hakan ne zaka zama abin koyi a gurin ɗan uwanka. Zai dinga koyi da kai akan duk abin da kake. Ya zama dole ka kula da dukkan abin da zaka dinga yi a gabansa.
Na gode da nasiharka babana. Baba, tun daga yanzu ni ma zan zama abin koyi. Tun da na fahimci aikin lambun da nake sanyi zai iya jefa rayuwar Yasir a cikin babban haɗari. Zan tafi gida yanzu na taimakawa mama domin Yasir ya kwaikwayon hakan daga gare ni. Zan taimakawa mama da aikace-aikacen da zai koya na gida. Mama! Mama! Shin mama kina da buƙatar wani taimako na a yanzu?